Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Littafin Uncle ne, kashi na 20. Bismillahirrahmanirrahim. Tun da Aryan ya fita yake zagaye a cikin motar, gaba ɗaya ya rasa wani kallo yake wa wannan lamarin. Idan ya ce zai zauna a gida, tabbas zuciyarsa za ta faɗa zargi, zargin ma na yayansa, amma yana da tabbacin ba zai taɓa aikata hakan ba. Amma menene yasa yake jin zafi da kuma raɗaɗi cikin zuciyarsa? Menene yasa yake jin zafin yayan nasa a cikin zuciyarsa? Iska ya fesar ta cikin bakinsa kafin a hankali ya yi reverse da motarsa ya nufi wani waje daban inda zai samu sauƙin zuciyarsa. A can gidan gwamnan Mubarak Yahaya Cibo kuwa, zaune yake shi da Hajiya Aishat da kuma Hibba, suna zaune a main falo. Ya ce, "Ikon Allah kenan. Mu da ake mana kallon ɓata gari, ashe akwai wanda suka fi mu. Daman Allah gafurur rahim ne. Gashi zaune mun fara ganin sakayya." Hajiya Aisha ta ce, "Wai me ke faruwa ne kake wannan zantukan? Bayan ka ce akwai alamun nasara, yadda ka ɗauka da zafi ko abokin takarar mutumin da suke jam'iyya ɗaya bai ɗauka ba. Komai ɗan sauƙi ne, ni duk ban ga abin damuwa ba." Kallon ta yayi tare da yin murmushi ya ce, "Hajiya kenan. Ai yadda yaron nan ya tsokane min ido, ko Bashir Bello bai tsokane min ido ba. Dalili shi Bashir Bello yana jam'iyyar DRP. Kin ga suna jam'iyya ɗaya da Muhammad Jalal Kabir Bobo kenan. Amma Bashir Bello ba shi da farin jinin jama'a. Suna ƙaunar Bobo. Da zarar jam'iyyar DRP ta ƙaddamar da Jalal matsayin ɗan takarar gwamna a Ibadan, kin ga kenan da ni zai kara. Kuma idan na yi wasa zai iya kai wa jam'iyya ƙasa. Ni kuma abin da ba zan taɓa bari ba kenan." Jinjina kai ta yi kafin ta ce, "Amma wace magana kake akan ana maka kallo na daban?" Murmushi ya yi kurɓi lemon da ke gabansa a cikin glass cup ya ce, "Oh, ashe baki da labari. Wai shi fa Jalal ɗin aka kama ya yi wa wata fyaɗe. Kuma abin takaicin ita yarinyar shi ne yake riƙonta a gidan, saboda shi ne ya tsince ta a gidan. Ba dai ki gani ba, abin tausayi wallahi." Hajja ta yi magana. Kafin Hajja ta yi magana, Hibba ta yi saurin miƙewa ta ce, "Wallahi Daddy, wannan maganar ba zan taɓa yadda da ita ba. Tabbas sharri ake masa saboda kawai ya samu ɗaukaka. Kai daga ji ka san sharrin maƙiya ne wannan wallahi." Da mamaki yake kallonta kafin ta ce, "Oh, ni ne nake maki ƙarya kenan? Ko kuma ni ne nake mai sharri? Wait, ke da kike wannan maganar kin san halinsa ne? Ko kuma kin san wane ne shi?" Cikin damuwa ta ce, "Wallahi Daddy, ba zai taɓa aikata abin da ake zargin sa a kai ba. Kuma a ce duk mutumin da ya faɗi wannan maganar kada a yadda sai ya ba da shaida, kuma shaidar ba mutum ɗaya ba. Kai ko da a ce ya aikata, in dai ba samun sa aka yi turmi da taɓarya ba, to kada a yarda da zancensa, domin ƙazafi irin wannan yana a kai mutum zuwa ga wuta." Miƙewa tsaye cikin ɓacin rai ya ce, "Hibba, har girmanki ya kai haka? Ina magana kina musu da ni ko?" Shiru ta yi masa kafin hawaye ya biyo daga cikin idanunta. Ta ce, "Wallahi Daddy, wannan mutum ba zai aikata wannan abin ba." Wayarsa ya ciro kafin ya shiga rediyo ya ce, "Kalli da idanunki, me bi za ki yadda shi yasa shi ya aikata hakan. Ke ki bar mutum kawai, akan siyasa babu abin da mutum ba zai aikata ba." Ya faɗi hakan yana danna mata reply na bidiyo. Karɓa ta fara gani kafin ta zaro idanu waje ta ce, "What? Wannan ai matarsa ce. Daddy, mene ya kawo abban Yasmin cikin bidiyon? Wallahi Hon Faisal Lawal ne a bidiyon, ga wata robar jini a hannunsa." Tana faɗin hakan ta juya da gudu ta nufi hanyar fita daga cikin gidan. Da sauri gwamnan Mubarak Subo ya mara mata baya yana mai kiran sunanta. "Hibba, Hibba, Hibba!" Amma ina, tuni ta yi waje. Shaf ya mance bidiyon da ya nuna mata. Shaf ya mance bidiyon da ya nuna mata ba wanda aka yi editing ɗinsa ba ne. Cikin tashin hankali ya dialing number Lamir. Ringing ɗin farko ya ɗaga, yana zaune a falo shi da su Jafar, da shigowarsa kenan ya picking call ɗin ya ce, "Ina cikin bakin gidan." Hakan da ya faɗa ya sa Mubarak Yahaya Cibo ya fahimci inda maganar ya dosa. Cikin tashin hankali ya ce, "Akwai matsala yanzu, Hibba ta ga bidiyon wayata kuma har da Faisal Lawal cikin bidiyon. Ka yi duk abin da ya dace har a raba ta da wannan wayar." Kallon jama'ar wajen yayi ya ce, "Ina zuwa yanzu." Yana faɗin hakan ya fice daga cikin gidan yana faɗin, "Yanzu tana ina ita Hibba?" Daga can ya ce, "Ta fita yanzu da wayar a hannunta. Dukkan abin da za a yi, idan ma ta kama a salwantar da ranta a yi. Dan da a ce a sirri na ya tonu, gwamma a ce ita ta rasa nata ran." Yana faɗin haka ya kashe wayar tare da shigewa cikin gidansa. Shi malamin fita ya shiga motarsa, yana mota ya kira namban Hon Faisal Lawal ya shaida masa komai. Cikin tashin hankali ya bar wajen. Zaɓen ya biyo bayan Lamir. Birnin Nufar. Shigowa Jamil Shigowar Jamil tare da zama a kusa da Katarina wacce take ta kuka, yana shigowa ta miƙe tare da riske sa tana kuka tana faɗin, "Na shiga uku, me nayi baba da bai suna kamar ba shi ne ya haifi wanda mijina ba. Ko dan ya ga mijina ya mutu yake min haka? Mene masa zai mai zafi har yake kira har yake yi min haka? Ko laifi Jalila ya shafa?" Shiru ya mata kafin ya sauke ajiyar zuciya ce, "I'm so sorry my dear, ki yi haƙuri. Komai zai zo ƙarshe insha Allah." Juya ya ganin Zulfa bayansa rungume da filo ta tsira masa idanu. Murmushi ya mata kafin ya miƙa mata hannu. Kafaɗa ta maƙale, hakan ta sa ya ƙarasa inda take tsaye ya ce, "Iye, mu ga bebin naki." Miƙa masa ta yi ita ma tana dariya kafin ta yi saurin karɓarsa ta maƙale kafaɗa a jikin Tedin. Murmushi Katarina ta yi ta ce, "Dear, ni hakkin hana ni bebin ko?" Kallon Jamil ta yi ta ce, "Baby." Kanta ya shafa, hannunta ta zare a kanta sannan ta fara ƙoƙarin ciro breast za ta ba wa Tedin. Hannunta ta riƙe gam tare da kallon ta ya ce, "Baby baya kuka, bari sai gobe." Kuka ta sanya tare da sa hannu ta hankaɗe Jamil, ita a dole ta ji haushi. Baba ne zaune a gaban Uwa Sande ya ce, "Uwa Sande, ke nake saurare, ba ni labarin da zai kwantar min da hankali. Menene babban abin da ya sanya kika kira ni?" Dariya Uwa Sande ta ƙyaƙyata kafin ta haɗe fuska ta ce, "Abun mamaki, wa'inda muke farauta ashe suna da magauta bayan mu." Da mamaki ya kalle ta ya ce, "Kamar yaya kenan?" Wata dariya ta yi har hayaƙi na fita ta cikin bakinta kafin ta rufe bakin ta ce, "Wayancan suna murna sun yi galaba a kansu, ba su san dukkan abin da ya faro aiki na ba ne. Ba su san cewa ba ita ta yi wannan maganar ba. Aikin aljani Kamdas ne. Ɗaya daga cikin jerin aljanun da na turo domin su yi min aiki a jikinta. Banda sharri na ni Uwa Sandu, babu wanda ya isa ya raɓi jikinta, domin wannan hasken na jikinta ya riga ya zama garkuwa a tare da ita. Ni ma dalilin da ya sanya na samu nasara a jikinsa saboda raba ta da haske da aka." Tana faɗin hakan ta ƙara buɗe hangamemen bakinta ta ƙara bamɓama wata uwar dariya. Cikin farin ciki baba ya ce, "Dama na san idan da ke bana da damuwa." Kamar yadda ta yi gudu da kanta haka za ta sauko ƙafafuwanta cikin wannan birnin na Nufar, kuma a haɗa ta tarayya da Joshua. Da wannan maganar ya miƙe ya koma turakarsa. Lamir na zuwa gidansa inda suka ajiye Jalila ya ɗauki wata ƙaramar roba ya saka cikin aljihunsa kafin ya kalli Jalila ya ce, "Yanzu zan kai ki gida. Da wasa kika ce ni na ɗauke ki, sai na yanka ki. An gina gawarki tunda dama ba sallah kike ba. Hatta Jalal idan kika nuna masa alama ni ne ni da ke ne, zan saka ki a cikin mota. Wani zai ajiye ki, yana ajiye ki tsaya har wani daga cikin gidanku ya fito, kin ji ko?" Ɗaga kai ta yi cike da tsoro, gaba ɗaya ta fita hayyacinta, ta yi wani zuru-zuru. Ga kayan jikinta duk a yayyage, babu abin da yake damunta irin Lamir ɗin ya aikata mata. Da ya yi mata wannan abin gwamma a ce ta mutu. Hawayen fuskarta ta goge kafin ta bi bayansa a hankali har ya kai ta cikin mota yana sa ta direba ya ja. Su ma motar suka shiga tare da barin cikin gidan. Direba har ƙofar gida ya ajiye ta. Ya ajiye Jalila ta durƙusa wajen tana sakin kuka. Sosai Hibba ke gudu akan titi tana tafe tana danna wayar hannunta. A haka ta samu ta lalubi lambarsa wacce ya bata. Yana zaune a falo idanunsa lumshe kamar mai bacci. Tunda wannan abin ya faru babu wanda ya yi wa magana. Kuma ko barin ɗakinsa bai yi ba. Jafar ne ya kalle sa ya ce, "Ana kiranka, ya kamata ka ɗauka, wajen five missed call kenan." Ware jajayen idanunsa ya yi tare da sauke su a saman sikirin ɗin wayar yana kallon ta har ta gama ringing ɗin. Danna wayar ta yi zai danna off sai wani kiran ya shigo. A hankali ya yi picking tare da sanya ta cikin kunnensa. Daga can ɓangaren Hibba ta ce, "Na gano su. Na gane sharri aka yi maka, ina da hujjar komai a hannuna." Da sauri ya miƙe zaune domin sosai ya gane muryarta. Sai dai bai gama fahimtar abin da take faɗa ba. Cikin ɗan ɗaga murya ya ce, "Mene kike faɗi? Su waye? Me kika gano?" Numfashi ta sauke ta ce, "Wannan bidiyon sharri aka yi maka. Na gano wanda suka yi maka. Kana ina?" Da sauri ya miƙe tsaye ya ce, "What? Kina ina ke?" Bayan da ta juya saboda ƙarar motar da ta ji kafin ta ce, "Ina hanyar zuwa wajen police kuma na ga fuskar." Bata ƙarasa faɗa ba wata ƙatuwar mota ta yi ciki da ita, wata ƙara ta saki wanda ya sanya Jalal saurin toshe kunnensa. Can gefe ta faɗi motar kuma ta yi gaban abinta. A nan take kuma jini ya fara zuba ta tsakiyar kanta. Miƙewa Jafar ya yi tare da kallon Jalal ya ce, "Ina cikin damuwa," he said without looking up. Tunda aka fara wannan abin sai yanzu Jalal ya buɗe baki ya ce, "I'm worried too." Jafar ya ce, "Why?" Jalal licked his lips and said, "Look, this is between you and me. Ko.
Da wasa kada ka faɗa wani wannan kiran, go and find out what going on. Yana faɗin haka ya juya zuwa cikin bedroom ɗinsa. A sanye ya zare jallabiyar jikinsa tare da ajiye saman wata stool. Ya nufi bathroom. Kai tsaye wajen shower ya nufa, ya sakar ma kansa ruwan sanyi, wata iska ya fesar mai zafin gaske kafin ya kalli cikin mirror. Sosai ya yi mamakin yadda lokaci guda ya faɗa. Idanunsa suka ƙara firfitowa. Abu biyu a yanzu ke damunsa: rashin sanin inda Jalila take, ga kuma wannan wayar da aka kira sa. Tabbas ya so a ce ya fahimci wani abu daga cikin abin da take faɗa masa, amma ya gagara fahimtar komai daga cikin zancen nata. Ga babban abin da yake bashi mamaki, ta yaya aka yi ta san cewa an yi masa sharri? A wajen wa ta samu bidiyon? Sannan ihun me take a lokacin da suke waya? Abubuwan da ya kasa ganewa kenan. Tabbas idan wani abu ya same ta ba zai iya yafewa kansa ba, domin dukkan abin da ya same ta shine sanadi. Ƙara fesar da iskar bakinsa ya yi kafin ya ƙara gudun saukar ruwan a zafafa. Cikin zafin nama ya fidda wani huci ta cikin bakinsa zuwa hancinsa. A wannan lokacin duk yadda ya so ya danne abin da yake damunsa kasawa ya yi. Idan bai yi da wasa ba zuciyarsa sai ta fallasa ruhinsa. Bai taɓa yadda ana iya yi wa mutum sharri ko ƙazafi akan yana neman ci gaban al'umma ba sai yanzu. Shi sam abin da aka yi masa bai damunsa, irin ya san yadda aka yi wani ya shigo har cikin gidansa ya ɗauki Jalila, wannan shine abin da yake son ji. Jafar na fita ya samu Momi da Nihila su kadai a falo. Momi ta zabga tagumi ba tare da ya ce komai bai fita zuwa compound na gidan. Motar sai ya buɗe ya shiga, mai gadi ya buɗe masa gate. Jalila na durƙushe ta cure waje guda, jikinta sai rawa yake, ga kayan jikinta duk a yage. Jafar ya kunno hancin motarsa zuwa wajen gidan, kamar an ce ya juya ya ga mutum durƙushe. Da sauri ya fakin, duk da ba wata magana suke da ita ba, amma kallo guda ya mata ya fahimci ita ce. Wajen da ya nufa yana zuwa Aryan na kawo kai a cikin tasa mota. Tun daga nesa idanunsa ya sauka a kanta. Fakin ya yi a parking gate ɗin tare da ƙarasowa wajen da ya ganta. Yana zuwa Jafar ya ce, "Na yi na yi ta tashi ta ƙi, ban san me take ɓoyewa ba." Cikin ɓacin rai da kuma zallar damuwa Aryan ya durƙushe a gabanta ya ce, "My dear, kalle ni, ni ne. Tashi mu je gida, ki daina zama a nan babu mai maki faɗa." Ya ƙare maganar yana kama hannunta. Fisge hannunta ta yi tare da fashewa da kuka, gaba ɗaya suka tsaya suna kallonta with so surprise on their face. Jafar ne ya ce, "Bari na kira uncle ɗinki." Da sauri Aryan ya ce, "A'a, dakata, rabu da shi ai." Ba tare da ya kalle su ba ya ce, "Why?" Shiru Aryan ya tare da miƙewa ya tsaye zuba mata idanu, yana jin wata zazzafar soyayya tana ƙara shiga cikin zuciyarsa. Jalal na tsaye gaban dressing mirror sanye da wata dark blue ɗin shadda, ɗinkin wanda da kuma half ɗin riga. Ya manna farin glass a saman fararen idanunsa. Idan ka kalle sa a wannan lokacin zaka ɗauka bai taɓa sanin wata aba wai ita damuwa ba, bare a ce yana cikinta. Yana gama fesa perfume ya ji wayarsa na ƙara. Jin different ringing ya sa ya yi picking call ɗin ya sa a hands free. Jafar daga can gefen ya ce, "She is back, Jalila is back." Da ɗan sauri ya ce, "Tana ina?" Ya ce tana ina? Ya ce tana nan wuraren. Sannan ta ƙi ta ce, kamar dai she is hiding something, but I'm not sure. Okay kawai Jalal ya ce. Ya yi rejecting call ɗin. Fita ya Momi na ganin sa ta miƙe tsaye ta ce, "My love, ina za ka?" Kwantaccen sajen fuskarsa ya ja ya ce, "No, ba fita zan ba, ina zuwa." Yana faɗin haka ya fita daga cikin gidan cike da nutsuwa. A tsaye duk ya same su kafin ya kalli Jafar ya ce, "You can go." Jalila na jin muryarsa ta miƙe da gudu ta faɗa jikinsa tare da sakin sabon kuka kamar za ta haɗiyi zuciya. Gaba ɗaya suka tsaya suna kallon ta. Aryan kan ba tare da ya kalle su ba ya juya zuwa motarsa ya shige tare da mata key ya nufi cikin gida. Shi ma Jafar motarsa ya nufa ya bar wajen. A hankali ya sauke ganinsa a jikinta, musamman sumakanta da aka hargitsa ta duk ƙura a kai. Ga yadda aka yayyaga mata kayan jikinta. Ganin babu kowa a layin da ke layi ne na masu kuɗi, babu ruwan kowa da wani. Ya sanya tattausan hannunsa ya ɗaga ta cak tare da nufa cikin gida da ita. Ƙara cusa kanta ta yi a tsakanin ƙirjinsa tana ƙara sautin kukanta. Momi da har yanzu tana tsaye ta yi saurin ƙarasawa inda Jalal yake. Yana ƙoƙarin shigowa cikin falon. Da mamaki ta ce, "Bobo, ina ka same ta?" Ba tare da ya kalli ta ba ya ce, "Jafar ya kira ni ya ce ga ta waje, amma ba a san wane ya kawo ta ba." Cike da gamsuwa da maganar ta jinjina kanta kafin ta ce, "Ka je da ita part ɗinka saboda na ga kamar a tsorace take." Shigewa ya ba tare da ya ce komai ba. Nihila bayansa ta bi da sauri. Momi ta ce, "No baby, dawo ki zauna." Zama ta yi still idanunta na kansa.
Mutane ne suka rufe Hibba da ke da kwance a gefen titi, kanta na ambaliyar jini, duk wanda ya ganta sai ya ɗauke kansa. Masu ragowar zuciya har kuka suke saboda yadda kanta ya tsage, ƙwaƙwalwarta ta fito waje. Gaba ɗaya tarin jama'ar an rasa wanda zai kai ta asibiti, an dai kira ambulance. Jafar na driving ya ga taron jama'ar da ke wajen, hakan ya sanya ya yi fakin da motarsa ya fito. Kai tsaye wajen ya nufa, yana zuwa ya kalli wani saurayi da ke sanya waya cikin aljihu ya ce, "Lafiya dai?" Bayan ya saka wayar ya ce, "Ni ma wucewa zan yi na ga hakan. Ashe wata budurwa wani ya bige a babbar mota kuma ya gudu." Jafar ya ce, "Ya salam." Saurayin ya yi tafiyarsa, shi kuma ta leƙa cikin taron jama'a da sauri ya ɗauke kansa saboda wani jini da ya yi tsarguwa ta cikin bakinta. Lokaci guda kuma zuciyarsa ta buga da ƙarfi saboda ganin wacce take kwance. Idan ba zai manta ba, ita ce ta je har ofis ɗinsa, ofis ɗin Jalal, da kai masa dambun nama da lemu. Daga ƙarshe shi ne ma ya cinye dambun nama. Saurin leƙawa ya lokaci guda kuma maganar ta faɗo masa. Am Hibbatullah Mubarak Yahaya Cibo. Ya a wajen gwamnan Mubarak Yahaya Cibo mai ci a yanzu. Inna lillahi, kuma tabbas ya ɗauki muryarta. Ita ta kira Jalal ɗazu. Cikin tsoro da firgici ya ciro wayar sai ya dialing number Jalal. Jalal na zaune ya ɗora Jalila akan cinyarsa yana duba 'yan kan da aka yi mata a gefen wuya kafin ya sauko daga nansa zuwa ƙirjinta. Gaba ɗaya an yaga mata rigar jikinta har ana ganin halittar jikinta. Kallon ta yi kafin ya ce, "Wane ya yi miki haka?" Cikin kuka ta ce, "I don't even know him." Bai ce mata komai ba, ya ƙara kai kallonsa zuwa laps ɗinta inda jini ya yi kwance. Saurin rantsa idanunsa ya yi saboda wani sara masa da ya ji yana yi. Gaba ɗaya wani ƙunci da zafi yake ji a cikin ransa. Jalila amana ce a gare sa. Baya jin zai iya bari wani mummunan abu ya cuce ta. Yadda Nihila take a wajensa haka ita ma yake kallonta. Sai dai suna da bambanci. Nihila fara ce tas, ga tsayi da take da shi, ga kuma surutu. Kana kallonta ka san jinin Jalal ce ko ba a maka bayani ba. Sannan Jalila chocolate ce, irin mai ɗan haske amma ba wai can ba. Sannan tana da tsayi amma bata kai Nihila ba, sai dai tana da buɗaɗɗen jiki, tana da faɗin waist, ga kuma yadda lokaci guda jikinta ya buɗe, halittunta suka fara bayyana. Sam surutu bai dame ta ba, idan kaga ta yi tana tare da uncle ɗinta ne, tana sumar kai mai yawan gaske. Komai nata special ne, sai dai yadda Jalila ke shigewa jikinsa kai tsaye ba tare da wani tunani ba. Nihila ba ta yi. Tsakaninsa da Nihila zai sumbaci kanta ko ya yi ɗan hugging nata. Jalila kam ko bacci yake tana iya shigewa jikinsa su yi baccin tare, sai dai ya ɗauki hakan a matsayin rashin addini da ba ta da shi. Kallon ta ya ce, "Sauka a jikina." Ƙara riƙe waist ɗinsa dai ta ce, "No please uncle, I'm scared, ina jin tsoro." Zame jikinsa ya ce, "Tsoron me?" Cikin kuka ta ce, "Uncle, da gaske mutumin nan he raped me." Ta ƙare magana tana sakin wani sabon kuka. Sauran dafe kujerar da ke kusa da shi saboda wani jiri da ya ji yana neman ya yada shi. Kansa ya dafe wanda lokaci guda ya fara masa ciwo. Zubewa ya saman kujerar yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Jafar na tsaye yana kiran Jalal amma babu picking wayar. Wayar ya mayar cikin aljihu yana tsaye har ambulan ya ɗauki Hibba wacce ake tunanin rai yayi halinsa. Suna tafiya hospital da 'yan sanda huɗu, shi ma ya shiga motar sai ya koma gidan su Jalal. Yana hanya ya kira Prince Hassan ya ce ya same su a gidan. Saurayin da suka yi magana da Jafar wajen hatsarin da ya faru ya fiddo da manyan wayoyi guda biyu yana dariya. Shi kam hatsarin ya yi masa daidai, gashi lokaci guda ya samu manyan wayoyin dannawa. Dannawa ya zai wa wayar store sai kuma ya fasa ya ƙara shigewa ƙaramin gidansu. Zaune Lamir yake wanda shigewarsa cikin gidan kenan ya kalli gwamnan Mubarak Yahaya Cibo ya ce, "Yarinya ta ba mu wahala, amma saboda taurin kai ta ƙi yadda wayar. Ta ƙi yadda wayar kuma sarai ta san wayar hannunta muke buƙata amma take." Murmushi Mubarak Yahaya Cibo ya ce, "Duk abin da zai faru da ita babu ruwana. Burina kada kowa ya ga wannan bidiyon." Lamir ya ce, "Yanzu kam sai a fara shirya yi mata jana'ida." To masha Allah jama'a, nan za mu dakata a cikin kashi na 20. Sai ku tare mu a cikin kashi na 21 don jin ci gaban wannan labarin. Kada ku manta kuna tare da tashar Auta Novel TV. Idan har wannan ne farkon zuwanka tashar, ka danna mana subscribe, kana ka danna alaman ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sa'annan idan kuna son ba mu ƙarfin gwiwar ci gaba da suburbuɗo muku littattafai masu ƙayatarwa, so ku rinƙa danna mana like. Sa'annan ku yi mana sharing zuwa sauran group naku.
Mun gode. Ni Autar Arewa nake cewa ku huta lafiya.